أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji ayoyi a bakin Alaramma, wayannan ayoyi guda biyar daga cikin Suratu Al'an'am kan aya na 20 zuwa aya na 24. Wayannan ayoyin suna bayanin sanin Ahlul Kitabi, Yahud da Nasara, sanin da suka yi da siffan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin ƙarfin hali da suke da shi wurin ƙirƙiran ƙarya su ɗora ga Allah. Sa'annan kuma ayoyin suna bayanin yadda mushrikai za su barranta da waɗanda suka yi shirka da su a ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ya ce, alladhina atainahumul kitab, waɗannan da muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sane da shi, sun san shi sarai, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasaran kawunansu, fahum la yu'minun, saboda haka ba su imani. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya kirkira ƙarya ya ɗora ga Allah, aw kadhaba bi ayatihi, haka kuma babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya ƙaryatar da ayoyin Allah. Innahu, yadda lamarin yake, la yuflihu zalimun, azzalimai ba sa rabonta a lahira. Wa yawma nahshuruhum jami'an, a tuna ran da za mu tattara su ga baki ɗaya. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sa'annan mu faɗa ma waɗanda suka yi shirka, mu musu tambaya, aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun, ina abokan tarayyan nan naku da kuka kasance kuna riya cewa abokan tarayya ne a cikinku? Thumma, sa'annan, lam takun fitnatuhum, zaka ga shirkan sunan bata zama musu, bata kasance ba, illa an kalu, shi dai cewa za su yi, shi dai cewa da suke yi, wallahi rabbina, mun rantse da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, ba mu kasance mushrikai ba a duniya. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, Allah ta'ala ce kai kallon mamaki yadda suka ƙaryatar da suka yi ƙarya wa kawunansu. Sun yi shirka amma sun zo sun ce ba su yi ba. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suka kasance suna kirkira ya bata musu, ba su gansu ba. Wannan aya ya ce alladhina atainahumul kitab, wato sabuwar jumla ce da aka fara magana da ita bayan Allah subhanahu wataala ya zanta da ainihin mushrikai a wurin usulubin da yake zantawa da su akan harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba da labari, magamiyar labari kaman sauran labaran Qur'ani da sauransu. Shine nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana dalilai akan gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo cikin wancan ayoyin, inda yake cewa: "Qulillahu shahidun baini wa bainakum", Allah shine shaida a tsakanina da ku. Ya tabbatar da Allah shine shaidarsa akan cewarsa shi manzo ne daga Allah, dan aike ne daga Allah. Fa innahu lamma jaa dhikrul Qur'an hunalik, a can wancan ayoyin an yi maganan Alqur'ani, wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi min wahayin wannan Alqur'ani a cikin ayoyin da suka wuce. A nan sai ya, wato bayan ya yi maganan Qur'ani da cewa daga Allah ne, ya ciru zuwa ainihin shaida ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbatar da cewa Qur'ani ita ce mu'jiza madawwamiya. To, kaman kuma mun ji cewa cikin wayancan ayoyin Alwahidi ya rawaito hadisi cewa shugabannin mushrikai su ne suka je wurin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce masa, mun je mun tambayi Yahudu da Nasara game da labarinka, suka riya cewa ba su san ka ba, babu wata sifa taka a cikin littafinsu. To shine da yake al'amarin ya zo haka, shine Allah subhanahu wataala ya bijiro ma Ahlul kitabi ta wata hanya daban don ya ɓata abin da suka gaya wa ainihin mushrikai na cewa babu siffan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsu. Saboda haka, wa in lam taj'al al-aya mushiratan ila ma dhukira min asbab an-nuzul, ta'ayyana an yakuna al-murad billadhina atainahum al-kitab ba'd ahli al-kitab. Wai mala ya ce a nan, ayan nan idan ba mu sanya ta to raddi ne ga waɗanda suka yi musun kasancewan Yahudu da Nasara da suka yi musun cewa ba siffan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsu ba. Idan ba aje ayan akan haka ba, to shi ya zamo jumlan nan da ya ce alladhina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi, shi a ce ai ba'du ahlil kitab, wasu daga cikin Ahlul kitabi su ake nufi. Wayanda ake nufin kuma aka ce wa humul munsifuna, su ne masu adalci a ciki, kamar Abdullahi ibn Salam da wanda ake ce mishi Makhairiq. Wayannan su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun tabbatar da haka. Abin da ya faru shine mushrikai sun kasance suna girmama Ahlul kitabi, suna girmama su kuma sun aminta da iliminsu. Har wani lokaci ma wasu daga cikin mushrikan sukan bar shirka su ainihin rungumi addinin Ahlul kitabi din, kamar yadda ya faru ma Waraqatu ibn Naufal. Saboda haka, idan suka yi shaida suka ce ga abin da muka gani, ga shaidanmu, ainihin wato mushrikai suna jin magana sosai. To shine Allah subhanahu wata'ala yake wato tabbatar ma Ahlul kitabi wajibcin ba da shaida na gaskiya zuwa ga mutane. To da Allah subhanahu wata'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, sun san shi. Aka ce damirin da ya zo mansubi ya'rifunahu, domin ya'rifunahu fi'il wa fa'il ne wa maf'ul, maf'ulun bihi shine damirin nan, yani hu ɗin nan. Aka ce a'idun ila alquran, yana komawa, ana mai da damirin nan zuwa ga Qur'ani, inda ya zo cikin faɗin Allah ta'ala yake cewa wa uhiya ilayya hadha alquran. Akan haka shi fassarar ya zamo waɗanda muka ba su littafi sun san da cewa Qur'ani daga Allah ne, sun san da cewa Qur'ani daga Allah ne. Sa'annan kuma idan Qur'ani ya tabbata daga Allah ne, shi dai manzancinka ya tabbata manzanci ne kuma daga Allah, kamar yadda sifanka ya tabbata a cikin littafinsu. Saboda haka wayanda ake nufi da alladhina atainahumul kitaba a nan su ne ulama'ul yahudu wan nasara, malaman Yahudu da Nasara. Sa'annan da ya ce kama ya'rifuna, kamar yadda suka san abna'ahum, ‘ya'yansu. Malai ce tashbihi da ya zo a nan an kamanta abin da aka sani da abin da aka sani. Sun san da Qur'ani kamar yadda suka san ‘ya'yansu.
To huskan wato kamanceceniyan da ke tsakani shine wato tabbacin sanayyan da suka yi ga 'ya'yansu ya yi kama da tabbacin sanayyan da suka yi da cewa wannan littafin da ka zo da shi na Alkur'ani shine littafin da aka yi musu alkawarin cewa zai zo musu a ƙarshen zamani. Wa inna ma ju'ilat al-ma'rifatu al-mushabbahu biha hiya ma'rifatu abna'ahum. Mala ce an sanya sanin da suka yi na abin da aka kamanta da 'ya'yansu, wato sanin da suka yi na Qur'ani an kamanta shi da 'ya'yansu, saboda mutum bai wato kasa sanin ɗansa ko ina ya gan shi ko kuma wani yanayi ya ga ɗansa, ba zai iya wato rasa gane ɗan ba. Shine aka tabbatar musu da cewa kamar yadda suka san 'ya'yansu ba su shakku, to haka ma sun san Qur'ani cewa daga Allah ne. Idan aka mai da damirin zuwa ga Alqur'ani kenan. Wani kauli kuma an ce ya'rifunahu, damirin ya'rifunahu ɗin nan a'idun ila tauhid, yana komawa zuwa ga kalmar tauhidi wanda aka same shi cikin kalmar nan da cikin ayan nan da yake cewa kul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Mala ya ce wa hadha ba'id, wannan fassaran kan yayi nisa ƙwarai. Wa qila, wani kaulin kuma an ce ad-damiru a'idun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka ce ya'rifunahu ɗin nan suna sane da shi, ma'ana suna sane da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ma annahu, tare da kasancewa annabi sallallahu alaihi wasallama lam yajir lahu dhikrun fi ma taqaddama, ba ambace shi a cikin ayoyin da suka wuce ba sarihan, ba ambaci sunan shi karara ba, wala ta'wilan, ba ambaci sunan shi kuma ta hanyar fassara ba. Ma'ana suna annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo cikin ayoyin da suka wuce ba. Saboda haka damiri kuma yana komawa ne zuwa ga abin da aka ambata. To shine malai ya ce abin da yafi kusa wanda aka ambata shine Alqur'ani, saboda da ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'ana li unzirakum bihi wa man balagh har zuwa nan, damirin da zai za yi a mayar masa da maf'ulin bihi, damirin nan na ya'rifunahu shine in ya koma kan Qur'ani yafi ainihin inganci. Malai ya ce wa yaqtadi an yakuna al-mukhatab ghayra rasul, domin aka ce damirin ya koma zuwa ga annabi, to ai kuma yani da annabi sallallahu alaihi wasallam ake zance, da annabi sallallahu alaihi wasallam ake zance lokacin kuma kamar an ɗauke maganar ne daga cewa ayan na zance da annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana magana da wani. Wa huwa ghairu munasibin, wannan kuma bai dace ba. Anna fi audihi ila alquran ghunyatun. Mala ya ce kuma in aka mai da damirin zuwa ga Qur'ani ya wadatar an zalika, ya wadatar daga barin haka, ma ziyadati isbatihi, tare da ƙarin tabbatar da wato manzanci annabi sallallahu alaihi wasallama bil hujja, da hujja. Mecece hujja? Yace wa hiya alquran. Da ya ce alladhina khasiru anfusahum, wayanda suka yi hasaran kawunan su, fahum la yu'minun. Allah ya ce nan isti'naf, sabon magana ne, li ziyadati idahi tasallub al mushrikin wa israrihim, saboda a ƙara bayanin wato irin taurin kan da kangamewan mushrikai a cikin kafircin su da dagewa a kai. Saboda haka fahumul muradu bil ladina khasiru anfusahum, su ake nufi da cewa waɗanda suka yi hasaran kawunansu, kamar yadda ake nufi da su ta wurin da Allah ta'ala yake cewa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi, lalle ne shi Allah ya tattara ku a ranar tashin kiyama babu ko shakka a ciki. Saboda wannan yana tabbatar musu da hujja da kuma yanke musu hanzari. Kuma wannan yana ƙara tabbatar mana cewa su masu naciya ne da dagewa akan kafirci, ko da cewa Ahlul kitabi za su wato yadda da annabi sallallahu alaihi wasallama, an samu a cikin su wayanda yake masu taurin kai da ba za su ainihin amince ba. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa kul ara'aytum in kana min indillah, ka ce da su ku bani labari ina da ma wato idan ya kasance min indillah, abin da na zo muku da shi nan daga Allah ne, wa kafartum bihi, ku kuka kafirce da shi, wa shahida shahidu min bani Isra'ila, wani mai imani mai shaida a cikin bani Isra'ila yayi imani da shi, nan aka ce kamar su Abdullahi bin Salam, ala mislihi, akan irin fa amana, shi yayi imani, wastakbartum, ku kuka kangame, kuka taurin kai, kuka girman kai, kuka ki imani. Wa qila, an ce kuma urida bihim Ahlul kitabi, ana nufi da su su ne Ahlul kitabi alladhina katamu shahada, wanda suka ɓoye shaidan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin littafin su. Saboda haka shi zama alladhina khasiru anfusahum, wayanda suka yi hasaran kawunan su, shi zama badal ne kan alladhina atainahum kitab. Ma'ana in bai zama in Akan wancan fassaran, alladhina atainahum alkitaban nan su ne kuma har ila yau alladhina khasiru anfusahum, amma ana fidda waɗanda suka yi imani daga cikin kamar su Abdullahi bin Salam da Aishi Makhairik. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Yayi atafin jumla akan, yayi atafin wannan jumla fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba akan jumlan alladhina khasiru anfusahum, wayanda suka yi hasaran kawunansu. Saboda haka wayanda ake nufi da su, su ne mushrikai, kamar yadda ya zo cikin faɗa Allah ta'ala yake cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya hana a ambaci sunan Allah a cikin masallatan Allah. Manufa a nan, wal muradu, abin da ake nufi a nan, biftira'ihim, cewa man azlamu mimman iftara, iftara ɗin nan, iftira'in nan, kirkiran ƙaryar nan, abin da ake nufi da shi aqidatu shirki fil jahiliyya, aqidan su na shirka da suke yi a cikin jahiliyya, bima fiha min takadhib, wanda abin da wannan aqidan ta kunsa na ƙarare ƙarya a ciki, wa bi takdhibihim al-anbiya, da kuma ƙaryatar da ayoyin Allah da annabawan Allah da kuma Qur'ani bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zaluncin mushrikai ya kai matuƙa. Na farko ga hana ibada a ɗakin Allah, na biyu ga ƙarya da suka ƙara cikin shirka da suke yi, ga kuma shirkan da kanta, sannan kuma ga ƙaryatar da ayoyin Allah da suke yi, a kamar yadda suka ƙaryatar da Qur'ani bayan an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan ta sanya wannan sifa guda biyu, sifan wato ƙirƙiran ƙarya a dogara ga Allah kamar yadda mushrikai suka yi a wurin shirkansu, sannan kuma sifa na biyu ƙaryatar da ayoyin Allah. Kowanne daga ciki babban zalunci ne da Allah ya ce la ahad azlam min, ba wanda ya fi mai irin wannan halin zalunci. To ina ma ga wanda suka hada wannan sifa guda biyu, kowanne sifa daga ciki ya isa mutum, ya isa ya halakar da mutum. To gashi kuma sun hada guda biyu, ga yi ma Allah ƙarya, sa'annan kuma ga ƙaryatar da ayoyin Allah. To shine ya ce innahu la yuflihu zalimun. Jumlan nan na innahu la yuflihu zalimun, malamai suka ce tazyili ne, ya zo ne a wurin rakiyan aya, saboda haka aka raba shi da ayan. Saboda haka takdirin shi shine idza tahaqqaqa annahum la azlam minhum fa hum ghayru muflihin. Idan ya tabbata cewa babu wanda ya fi zalunci, ya fi su zalunci, to shi dai su ba masu rabonta ba ne. Li'annahu la yuflihu zalimun, saboda yanda lamari yake azzalimai ba sa samun rabo. Fa kaifa biman balagha zulmuhu nihaya, ina to ina ga wanda zaluncin shi ya kai makura. Da ya ce innahu, aka ce ma'ani matsayin inna a cikin wannan ayan shine yana ba da ma'anan ta'alil, yani li'annahu, saboda yanda lamari yake, la yuflihu zalimun. Wal iftira, in aka ce iftira, iftira aka ce ma'anansa shine alkadhibul muta'ammad, ƙaryan da aka yi da gangan aka yi ƙarya a bisa ganganci. Da Allah ta'ala ya ce kadhiban, nan kuma masdari ne da ya zo don ya ƙara tabbatar da iftira ɗin. Iftira a ƙirƙiran ƙarya, shi kuma ya ce kadhiban, yani ya kuma kawo kalman ma'anan da ke ɗauke, wato da ke ba da ma'anan ƙarya, saboda ya ƙara tabbatar da cewa lalle lalle wato ƙirƙiran ƙaryan nan abu ne da ya lulluɓe su da suke yi yau da kullum. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin wani aya yana cewa walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib, kamar yadda zo cikin suratul Ma'ida, ya ce she dai kafirai ne suke kirkiran ƙarya, suke wato dogarawa ga Allah. A nan Allah ya kore rabontansu, saboda haka fa'amma kulla falahi duniya wal akhirah, shi ya haɗe kowane irin rabontan duniya da na lahira. Fa innal falaha al mu'tad bihi fi nazar din, saboda rabo wanda ake wato ji da shi a addini, a cikin addini, rabon da ake kula da shi, ake ji da shi a addini cewa shine rabo, wannan shine rabon da aka same shi ta hanyar imani da aikin kirki, ta hanyar imani da aikin kirki. Wannan kuma shine sababin samun rabo a lahira. Duk wanda ya kasance mu'mini mai aikin kirki, to yana da wato wani nau'i na tabbas cewa zai samu rabo a ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tattara su ga baki ɗaya. Nan kuma an yi ataf ala jumla, an yi atafin wato ayan nan akan jumla wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ko kuma a ce an yi atafin shi ne akan jumlan innahu la yuflihu zalimun. Madmunin abin da wannan ayan ta kunsa, abin da wannan jumlan ta kunsa shine, wanda aka yi atafi akan shi shine cewa babu wanda ya fi zalunci kaman wanda, yani wanda ya fi zalunci kaman wanda ya kirkira ƙarya, haka kuma ce bai samun rabo. Saboda abin da wannan jumlan ta kunsa shine alamun wato rashin rabonta ɗin nan. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ko wa yawma nahshuruhum jami'an. Abinda wannan jumlan ke ba da amfani shine kamar yana ƙara bayyana ma mutane wato rashin rabonsu na lahiran nan. Saboda wannan ayan ta ƙunshi wato tsoratarwa da ainihin narko akan shirka da kuma ƙaryatar da ayoyin Allah da kuma tabbatar da cewa za a yi tashin kiyama. To shine ya ce wa yauma, yauma ɗin na aka ce wato an mai nasba ne ala zarfiyya, ma'ana ka tuna ranan da. Wal azhar annahu yuqaddaru mimma tadullu alaihi al ma'tufat. Yace abin da ya fi rinjaya wurin bayani shine ana kaddara mai abin da zai nuna cewa wato an goya shi ne kan jumlolin da suka wuce. Wahiya shine naqulu, muna cewa, au qalu, ko kuma sun ce, au kadzabu, ko kuma sun karyatar, au dhalla. Yace dukkan waɗannan salihatul lidalalati ala taqdir al-mahzuf, ta isa, wato ta kyautatu ta nuna abin da aka kaddara wanda aka share. Walaysa tilka al-af'al muta'alliqan biha adh-dharf. Yace wayannan af'al da aka faɗa, naqulu ko qalu ko kadzabu ko dhalla, ya ce ba ta da ta'alluki kan zarfin nan na zarfin zaman yauma. Yace la'anna al-maqsud, abin da ake nufi da wannan, tahwilu ma yahsul lahum yawm al-hashr, tsoratar da su game da abin da zai cika da su a ranar tashin kiyama na fitina, na jarabta, na wato rashin nutsuwa da makarkata ko karkarwa wanda yake zai fito, wato za a gani tare da su lokacin da Allah ta'ala zai tambaye su aina shuraka'ukum, ina abokan tarayyanku. To wannan rikita-rikitan za su samu ciki, za su fada ciki ne bayan wannan tambayan da Allah madaukakin sarki zai musu. Malam ya ce ya zo cikin Kashaf na Zamakhshari cewa wa qaddara fil Kashaf, Imam al-Kashaf a cikin littafinsa al-Kashaf, Zamakhshari a cikin littafinsa al-Kashaf ya kaddara jawabi wanda yake ya ƙunshi yani matattaran labarin nan da ake bayarwa. Shi ya kaddara cewa kana ma kana, abin da ya kasance ya kasance, wa anna hadfuhu maqsudun bihi. Yace abin da aka share ɗin nan, abin da ake nufi da shi al-ibham, shine a rufe ma mutane alladhi huwa dakhilun fi takhwif, abin da ke kunshe ko abin da ke cikin wannan tsoratar wanda ake musu. Yace saboda haka da ya ce wa qaddara ba'd al-mufassirin, wasu malaman kuma suna kaddara uzkur, ma'ana ka tuna yawma nahshuruhum, ranan da za mu tattara su. Malai ce hunaka takdiratun ukhra, akwai wasu takdirai takdirai da malamai suka yi li ba'dihim la yanbaghi an yu'raja alaiha, ba shi kuma mun hauta kan wannan ba, maganan zai yi tsawaita. Saboda haka damirin nan dai da ya zo nahshuruhum, hum ɗin nan damirin mansubun nan na maf'ulin bihi ya'udu ila man iftara ala Allah kadhiba, ana mai da shi ne zuwa ga wanda ya kirkira ƙarya ya danganta ga Allah. Kamar yana cewa wayanda suka kirkira ƙarya suka danganta ga Allah nan, ka tuna ran da za mu tashe su ran tashin kiyama mu tattara su. Ko kuma au ila zalimun, ko kuma a ce damirin yana komawa ne zuwa ga lafazin az-zalimun, inna la yuflihu az-zalimun, azzalimai ɗin nan ran da za mu tashe su ran tashin kiyama, kaza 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 kaza. Yace da ya ce jami'an ga baki ɗaya, ya ƙunshi mushrikan da ainihin gumakan, ya ƙunshi masu bautan da abin bautan, jami'an ga baki ɗayansu, ma'ana al-mushrikin wa asnamuhum, mushrikan da gumakansu. Shi ya zamo kaman yayi kama da ayan nan da Allah ta'ala yake cewa wa yawma nahshuruhum jami'an, ran da za mu tattara su ga baki ɗaya, thumma naqulu lil ladina ashraku, sa'annan mu ce ma waɗanda suka yi shirka, antum wa shuraka makanakum, antum wa shurakaukum, ku lazimci matsayinku da ku da Wato gumakanku, ku mushrikan da ku da gumakan, ku tsaya nan inda kuke, ku lazumci wurin, kan wani ya yi motsi. Kamar yadda Allah kuma ke cewa na cikin wani aya, wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Ka tuna ran da za mu tattara su, ko kuma a ranar da za mu tattara su, wa ma ya'buduna min dunillah, da su da abin da suke bauta koma bayan Allah. Saboda haka jami'an nan an mai nasba ne alal haliyya, wa yawma nahshuruhum jami'an, halin kasancewansu a tattare da masu shirkan da abokan shirkansu, gumakansu. Mala ya ce wal maqsudu min hashr asnamihim ma'ahum, ba manufan tattara su, tashin su da su da gumakansu tare da su, an tuzhara mazallatul asnam, don a bayyana musu kaskancin gumakan, wa adamu jadwaha, da rashin amfaninta, kama yuhsharu al-ghalib asra qabilatan wa ma'ahum man kanu yantasiruna bi, kamar yadda a galibi, wato kamar yadda wanda ya rinjaya wurin yaƙi yake tattaro wato mayaƙan da aka kamo da su da shugabanninsu a wurin yaƙi, manyan kwamandodinsu ko sarakunansu da suke karewa, sha tattaro su don akwai a wulakantar da su, su gano cewa ba su iya wato kulla musu komai. Nan da ya ce, da Allah ta'ala yake cewa, wa man azlam alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wato wannan ayan, aka ce, wani tafsirin aka ce ya zo ne saboda tambaya da aka fuskantar aka yi wa wato Yahudu da Nasara, suka ce ba su san ainihin, ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba sifan shi cikin littafinsu ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi bayyana musu cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama manzancin shi gaskiya ce ta tabbata, kuma shi Allah ya isa mai shaida akan wannan manzancin. To shine yake bayyana cikin wannan ayan cewa ƙarya suka yi da suka ce ba su san shi ba, shi ce ƙarya suka yi, ce ya'rifunahu, sun san shi. Wato ya tabbata cewa Umar ya ce ma lokacin da ya tabbata cewa an rawaito daga Sayyidina Umar ya rawaito daga Abdullahi bin Salam lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, shi Umar ya ce wa Sayyidina Umar ya ce ma Abdullahi bin Salam, anzalallahu ala nabiyyi hadhihi al-aya, fa kaifa hadhihi al-ma'rifa? Allah ya saukar da wannan aya cewa alladhina atainahum al-kitaba ya'rifunahu, wayanda muka ba su littafi sun san da shi, sun san shi. Ina matsayin wannan ayan? Sayyidina Umar ke tambayan shi wannan bawan Allah Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam da ba Yahude ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, dama shi ya karanci sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai wani ja ba, shi ya musulunta. To shine da Sayyidina Umar yake tambayan shi yaya wannan ayan take, sai ya ce ya Umar, laqad araftuhu fikum, wallahi na san shi a cikin ku, hina ra'aituhu, lokacin da na gan shi, kama a'rifu ibni, kamar yadda na san dan ciki na. Wala ana ashaddu ma'rifatan bi Muhammadin minni bibni, ya ce wallahi na fi ma sanin Muhammadu da ɗana, li'anni la adri ma sana'a nisa, saboda ban san abin da mata suka aikata ba. Ya yiwu ɗan da nake ikirarin ɗanan nan ba ɗana ba ne, ya yiwu matata ta je ta ɗauko cikin ne daga waje, amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na san siffan shi kaf kafin ma ya zo. Wa ashhadu annahu haqq min Allah, ya ce kuma ina shaidan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne cewa Allah ya aiko shi, daga Allah ya zo. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa cikin wannan ayan sun san da shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alladhina khasiru anfusahum, saboda rashin, wato saboda musun annabci Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa Allah ya tabbatar musu da hasara. Domin hasaran sunan da suka hasaran kawunan su ba riba cikin rayuwarsu, shi yasa ma suka kasa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sun riga sun karanta sifan shi tsaf shekara da shekaru kafin ma ya zo. Ai saboda haka ne, bayan sun karanta sifan shi, sun karanta cikin inda zai fito, sun karanta inda za a haife shi, sun karanta inda zai yi hijira ya tafi. Ai saboda haka suka yi hijira su ma, saboda wasu suka zo suka zauna Maka, wasu suka zo suka zauna Madina. Su a ganin su nasu fahimta, su ne za su haife shi a wannan wurin. To da bai zo cikin su ba, shikenan shi hassada ta tashi, bakin ciki ya tashi.
Wayannan mushrikan da Ahlul kitabi wayanda ke musun wato annabci Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tabbatar da cewa sun yi hasaran kawunansu, saboda abin da ya hana su imani da shi kawai ba komai ba ne illa wani abin roman duniya da matsayinsu da suke da shi suke ƙoƙarin kakkarewa. Saboda haka shi suka rabu da, suka yi watsi da wato labaran da annabawansu da suka gabata suka ba su na wato imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙawarin da suka ɗauka cewa za su yi imani da shi kuma za su taimaka mishi. Saboda haka shi suka haɗa manya-manyan laifuffuka guda biyu. Sun haɗa manyan laifi, wani babban laifin farko shine ƙirƙiran ƙarya su danganta ga Allah. Na biyu kuma wato ƙaryatar da ayoyin Allah. Saboda haka shi suka karyatar da Allah akan abin da ba su da hujja a kai. Sa'annan kuma suka karyatar da abin da hujja ya tabbata a kai. Sun karyatar da Allah da abin da ba su da hujja a kai. Sa'annan kuma suka karyatar da shi da abin da ke hujja ke kai, wanda yake hujja, sahihin hujja, ta yadda suka ce, "Law sha Allahu ma ashrakna." Ran da Allah zai tada su, sai su ce, da Allah ya so da ba mun shirka ba, wala aba'una, walle ma ubanninmu. Ma'ana nan suna musun shirkan da suka yi bayan sun yi ƙarya a can duniya na bautan, yanzu kuma sun zo suna sabon ƙarya. Kamar yadda za su ce, qalu wallahu amarana biha. Wani aya Allah ta'ala yana koro labarin su, za su ce, ai Allah ne ya umarce mu da ita. Wa qalu, suna cewa, wal mala'ikatu banatullah, mala'iku ƴaƴa mata kenan na Allah, kuma wa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, wayannan gumakan kuma su ne masu ceton mu a wurin Allah. Wa nasabu ilayhi tahrim al-baha'ir was sawa'ib, suka ainihin danganta ma wato Allah haramcin wasu dabbobi da suka haramta wa kansu. Suka tafi suka karantar da Alkur'ani da mu'jizozi, suka kuma ambaci mu'jizozin Allah da cewa sihiri ne, suka ƙi yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka yana cikin ainihin miyagun ayyukansu da suka yi, wanda ya janyo musu hasaran ainihin lahiransu. Wannan yana nuna mana cewa musanta annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama khasaratul linnafs. Wanda ya yi musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan aike ne daga Allah, ya janyo ma kanshi hasaran ransa. ثم أبان تعالى أن الافتراء على الله ظلم للنفس. Allah ya ci gaba da bayanin cewa kirkiran ƙarya danganta ga Allah zaluntan kai ne. Ai la ahada azlam mimman taqawwala ala Allah. Babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya kirkira ƙarya ya ɗora ma Allah. Fadda'a anna Allah arsalahu, shi mai shi yayi da'awan cewa Allah ya aiko shi, wa lam yakun arsalahu, Allah kuma bai aiko shi ba. Thumma la ahada azlam mimman kadhaba bi ayati Allah. Sannan kuma babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya karyatar da ayoyin Allah, ya musanta ayoyin Allah, wa hujjajahu wa barahinahu wa dalalatihi, ya kuma musanta hujjojin Allah da ainihin dalilai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye. Babu wanda ya fi zalunci mimman za'ama anna lillahi waladan, kaman wanda da ya kai zalunci da ya kai wanda wato ya riya cewa Allah na da ɗa ko kuma yana da abokin tarayya. Wa yulahadhu anna al-mushrikin jama'u bayna at-takdhib ala Allah. Abin lura a nan shine mushrikai sun hada ƙarya a ɗora ga Allah, wa takdhib bi ayatillah, da kuma ƙaryatar da ayoyin Allah, addallata ala tauhid, ayoyin Allah nan da suke nuni akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, wa ala ithbati risalati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma suke tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙarin zargin su da ainihin nuna ɓatancin su, Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su a ranar tashin kiyama tambayan wato muzantawa da ainihin musanta musu. Shine Allah ta'ala ya ce, ka tuna ran da za mu tashe su ga baki ɗayansu, da masu bautan gunkin da ainihin gumakan, da duk wani azzalimi wanda ya ƙi faɗan gaskiya ko ya ƙi yin imani da gaskiya. Sa'an nan mu ce musu, mu ce ma wayanda suka yi shirkan, wanda su suka fi zalunci, su za a tambaye su, aina shuraka'ukum, ina wayannan abokan tarayya, ina gumakan, ina ababen da kuke bautawa kuma bayan Allah, wayanda kuke riya cewa a duniya su ne waliyai, su ne masu taimako kuma bayan Allah. Wa annahum yuqarribunakum ila Allah zulfa, kuna riya cewa a duniya su za su kusanta ku ga Allah, su za su kama hannunku su kai wurin Allah, ina suke? Wa yashfa'una lakum inda, Sannan kuma su za su yi muku ceto. Ina suke? Ba a ganin su tare da ku. Kamar da Allah Ta'ala yake cewa: "Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun." A cikin wannan suran kan aya na 94 yana cewa: "Wa ma nara ma'akum shufa'akum", ba mu ga masu ceton kun nan, "alladhina za'amtum", wanda kuke riyawa a duniya, "annahum fikum shuraka", cewa su abokan tarayya ne a cikin ku ba, ba mu gansu ba. "Walakinnahum yaharun", su mushrikan aka musu wannan tambayar sai su ɗimauce, "fala yajiduna jawaban muqni'an", ba su samun wani jawabi wanda yake zai kanna'ar, zai ainihin wadatar da su. Saboda haka fa yubadiruna ila inkari shirk, nan take sai su yi saurin inkarin shirkan ma su ce ma kunna mushrikin. Shine Allah Ta'ala ce: "Thumma lam takun fitnatuhum", sannan zaka ga ƙarshen wato shirkan su bai kasance ba, ko kafircin su bai kasance ba. In ji Tabari ya ce, yani fitnatuhum ay kufruhum, ay lam takun hujjatuhum, ba komai ne zai zama hujjansu ba ko kuma faɗansu, inda ikhtibarana, lokacin da za mu jarabce su, i'tizaran mimma salafa minhum, saboda mu nemi hanzari daga abin da ya gabata daga gare su na shirka. Sai su ce, rantsuwa za su yi ma su ce: "Wallahi mun rantse da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, mu ba mushrikai ba ne." To shine Allah Subhanahu wataala yake cewa: "Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim", dubi yanda suka yi wa kansu ƙarya. Wa huna, a nan ne, wa huna tasa'ulun zakarahu Zamakhshari. Zamakhshari a cikin littafinsa Al-Kashshaf akwai wasu tambayoyi da ya kawo a ciki nan, ya ce: "Kaifa yasihhu an yukadhibu?" Yaya zai inganta musu, ya zai yi musu su yi ƙarya, "hina yattali'una ala haqa'iqil umur", lokacin da kuma gashi sun ga haƙiƙan al'amura, ga komai gani ra'ayil aini. "Wa ala anna al-kadhiba wal juhud la naf'a fihi", kuma sun san cewa yau inda ake nan kiyaman nan, musun abu ko ƙarya bai da amfani. Thumma ajaba, da ya kawo wannan tambayan shi kuma ya ansa ya ce: "Al-mumtahanu", wanda aka jarabce shi ya fada cikin jarabta, ko wanda ake jarabtansa a nan ake gwajin shi, "yantiqu bima yanfa'uhu wa ma la yanfa'uhu." Yace wanda ake masa jarrabawa yakan yi magana ya faɗi abin da zai masa amfani da abin da ba zai amfani ba, min ghairi tamyizin bainahuma, bai bambanta ma tsakanin su. Ba don komai ba, saboda hiratan wa dahsha, saboda ɗimuwa. Wa hunaka halatun mumathila, ya ce akwai wani halin ma da yake kama da haka, yaqulun, suna faɗa, wa hum yu'adhabuna fin nar, lokacin da ake azabtar da su a cikin wuta, suna cewa: "Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun." Ya Ubangijin mu, a fidda mu cikin wannan wuta, idan muka koma duniya za mu gyara. Yanzu kan mun gane cewa mu masu laifi ne, in an koma da mu duniya za mu gyara. Tare da kasancewa ma annahum kad aikanu, tare da cewa suna da yaƙinin cewa bil khuludi wa lam yashukku fi, cewa dawwama za su yi cikin wutan, ba shakka cikin wannan. Amma duk da haka kuma suna cewa a mai da su duniya. Wannan duka cikin halin ɗimuwan mushrikai kenan a lahira. Walakin hadha al-inkar, shi dai wannan musun da suke yi, suke wato musun cewa su ba mushrikai ba ne. Malai ce hasilun minhum fi ba'd mawaqi' al-hashr, fi ba'd mawaqif al-hashr, zai wato tabbata musu ne a wasu mawaqif, wasu matsaya a ran tashin kiyama. Tawahhuman minhum anna dhalika yanfa'uhum, saboda zaton cewa wa wahamin da suke yi cewa wannan ƙaryan suka yi ko zai musu amfani. Amma fi mawqifin akhar, amma a wani mawqifi na daban, fa ya'tarifuna bishirk, za su yi itirafin cewa su mushrikai ne. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah Ta'ala yake ba da labari, inda za su ce: "Qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik." Ya Ubangijinmu, wayannan su ne abokan tarayyar da muka kasance muke kira, muke bautata musu koma bayanka. So nan sun faɗi gaskiya, shine Allah Ta'ala ya ce: "Wala yaktumuna Allah haditha", ba su ɓoye ma Allah wani magana, wani zance a ran tashin kiyama, sun faɗi gaskiya. Su'ila Ibn Abbas an hadhihi al-aya, an tambayi Abdullahi dan Abbas game da wannan aya da kuma inda Allah Ta'ala ya ce: "Wala yaktumuna Allah haditha." Nan sun yi ƙarya suka ce ma kunna mushrikin, ba mu kasance mushrikai ba. Nan kuma sun ce la yaktumuna Allah haditha. Shaka tambaya Abdullahi ibn Abbas, shi ya ce, fa qala: "Ama qawluhu", amma faɗin Allah Ta'ala da ya ce: "Wallahi rabbina ma kunna mushrikin", mun rantse da Allah ubangijin mu ba mushrikai ba ne, ba mu kasance mushrikai ba. Fa innahum lamma ra'aw, ya ce su lokacin da suka ga annahu la yadkhulul jannata illa ahlul islam, Cewa ba wanda ke shiga aljanna she musulmai. Kalu, she su ma suka ce, ta'alu linajhad, ku zo mu je mu yi musu, mu yi ƙarya, mu ce mu ba mushrikai ba ne. Qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. She suka je suka yi ƙarya. Fa khatama Allahu ala afwahihim, shi Allah ya rufe bakin su, wa takallamat aydihim wa arjuluhum, Allah ya ainihin sa hannayensu da wato kafafunsu suka yi magana. To nan ne wala yaktumuna Allah haditha, ba su iya ɓoye ma Allah wani zance. Ai annahum fil haqiqati ya'tarifuna bi waqi'ihim, ya ce su a haƙiƙa sun tabbatar da abin da suke ciki, waqi'insu. Wa fi zahir, a zahiri ma sun tabbatar. Wa halat takhabbut fil ijabati yunkiruna shirk, ya ce lokacin da za su yi tafakamniya a wurin amsa jawabi, za su yi inkarin shirka da suke yi. Fataratan yukadhibun, wani lokaci shi su ce ba haka ba ne, aw yakdhibun, suna ƙarya su ce ba gomin shirka ba. Wa taratan yasduqun, wani lokaci kuma suna faɗan gaskiya su ce ai ga waɗanda ma muke bautan. Wala yaktumuna Allah haditha, ba su iya ɓoye ma Allah wani zance. Wa dhalika kulluhu bi sababi dahshat wal hayra, wannan duka sababin shi ne ɗimuwa da suka samu kansu a ciki. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce thumma lam takun fitnatuhum, thumma lam takun fitnatuhum, wannan alfitna a cikin wannan ayan an fassara shi da cewa kamar da cikin tafsirin Ibn Abbas ya ce hiya shirku fi dunya, shine shirkan da suka yi a duniya. A lokacin shi a ce thumma lam takun fitnatuhum, sa'annan shirkan su bata janyo musu wata natija ba, illa an qalu kaza kaza kaza. Lakin ala taqdir mudaf, ay huwa kalimatu aqiba, wai ya shi a ƙara an ya kaddara, ana kaddara wato mudaf da aka share, ma'ana thumma lam takun aqibatu shirkihim, ay anna amra shirki ala ila naqid al-matlub. Yace abin nufi a nan shine a wato lamarin shirka da suka samu kansu a ciki, dama sun yi wai don wayannan su cece su a wurin Allah ko, to abin kuma ya zamo kishiyan haka. Wa huwa at-tabarru minhum, shine barranta da su abokan tarayyan suka yi da su, wa tarkuhu inda al-mihna, da barin wanda ya yi tarayya da shi mushrikin, da barin shi mai bautan a lokacin da bala'i ya zo ko fitina ya zo ko jarabta ake musu tambaya, shi wanda ake bautatawa din sai ya ce a'a ban san shi ba. Shine Allah ta'ala ke cewa iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, lokacin da wayanda aka yi musu biyayyan aka bi su suke barranta da wayanda suka bi su. Wa ma ahraja mawaqif al-mujabahati bil haqa'iqi wa izhar al-kadhib muwajaha. Mala ya ce da mamakin wato idan aka wato mutum ya shiga damuwa, lokacin damuwa da kuma magana gaba da gaba, gashi za a bayyana hakikan abu, a bayyana ƙarya fili gaba da gaba. Wannan mawkifi ne, wato wani matsaya ne mai sa damuwa sosai. Fa ya lahu min khizyin wa ar, ya ce wayyo ya kai ƙarshe wurin kunya da aibi. Wa hadha ma qalahu Allah ta'ala anhum, wannan shine abin da Allah ta'ala yake cewa kaifa kadhabu ala anfusihim. Abin na da ban mamaki, dubi ji mamakin yadda suke makansu ƙarya. Ai ta'ammal, ma'ana ka lura, wa ta'ajjab, kai mamakin min kadhibihim as-sarih, irin yadda suke ƙarya filin wuri, bi inkarihim shirk, ta hanyar da suke musanta shirkan da suka yi, wa kadhibihim, da ƙaryansu, bil yamin, hadda rantsuwa alfajir ta ƙarya, bi inkari ma sadar anhum, na musun abin da ya riga ya fito daga gare su na shirka da suka yi a duniya. Allah ta'ala ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya da bautan gunki ya wato bai ba su natija ba, ya ɓuya musu. Ai unzur, ka dubi, wa ta'ammal, ka lura, kaifa zahaba anhum aw ghaba anhum, yadda ya tafiye musu ko ya ɓuya daga gare su, ma kanu yaftaruna min al-ishrak, abin da suka kasance suna kirkira na shirka, dubi yadda abin ya ɓuya, ba su gan shi ba. Ai hatta idza badaru ila nafi huduthihi, ya ce har ma da suka yi rigirgen zuwa kore afkuwan shirkan daga gare su. Wato cikin mamakin da zaka yi, har rigirgen kore shirkan ma suke yi har da rantsuwa. Irin shi ne qauluhu ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikun, Sa'annan za a ce musu, ina ababen da kuka kasance kuka ajiye abin bauta kuna bauta kuma bayan Allah, min dunillahi, kuma bayan Allah? Qalu dhallu anna, sai su ce sun ɓuya daga gare mu. Dhallu anna ai ghabu anna. Wannan ayoyin ta ƙunshi wato matsaya biyu daga cikin matsayin kafirai a ranar tashin kiyama. Na farko, Ahlul kitabi, wanda su ne Yahudu da Nasara, sun san, wato suna sane da abin da wato ya zo cikin littafinsu na sifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun san ingancin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san gaskiyan shi, sun san manzancin shi. Walakinnahum qaumun mu'anidun, shi su mutane ne masu tauri. Khasiru anfusahum, sun yi hasaran kawunansu, wa dayya'u masalihahum alhaqiqiyya, sun yi hasaran ainihin maslahansu ta haƙiƙa. Matsayi na biyu, annal mushrikin abadat al-awthan, mushrikai masu bautan gumaka, daga cikinsu kuma masu bautan gumakan akwai wanda suka mai da Isa gunki suna bauta, suka mai da shi gunki suna bauta, au ibnan lillahi, ko kuma suka ce dan Allah ne. Hum qaumun zalama, dukkan su nan wayannan azzalimai ne, dukkan su azzalimai ne. Dan me? Saboda liftira'ihim al-kadhib ala Allah, saboda kirkiran ƙarya da suka yi suka dora ga Allah, bi an nasabu ilayhi ma laysa lahu, ta hanyar da suka danganta mishi abin da ba shi tare da shi. Wali takdhibihim bil mu'jizat, haka kuma sun zalunci kawunansu ta hanyar ƙaryatar da mu'jizozi da suke yi, wal barahin dallati ala wahdaniyatillah, da hujjojin da suke nuni akan kadaitan Allah, wa sidqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi nubuwwatihi, da gaskiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin annabtarsa. Wa yuhsharu al-jami', za a tattara ga baki ɗayansu, min al-mushrikin, na mushrikai, wa ahlul kitab, da Yahudu da Nasara, wal munafiqin, da munafikan da suke tare da su, yawmal qiyamah, ran tashin kiyama, dukkan su za a tattara su. Wa yus'aluna su'ala tawbihin wa inkar, ay musu tambaya, tambaya na muzantawa da musantawa. Wa su'alu ifdahin la ifsah, za musu tambaya na kunyatar da su, amma ba tambaya na neman bayani ba. Za a tambaye su, aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun? Za a tambaye su game da abokan tarayyarsu wanda suka haɗa su da Allah a cikin bauta. Alladhina za'amu annahum shufa'a lahum inda Allah, wanda suka riya cewa su ne masu ceton su a wurin Allah ran tashin kiyama. Bayan an musu wannan tambayan, fa ma yakunu qawluhum aw ma'dharatuhum aw hujjatuhum, ba komai ne zai zamo zancen su ko kawo hanzarin su ko hujjan su ba ko ƙarshen shirkan su ba, illa tabarru min shirk, ba su da wani abu shi dai su ce mu ba mu yi shirkan ba. Wa hadha ghayatul kadhib, wannan shine makora a cikin ƙarya. Idh dallalu anfusahum, domin gashi nan sun batar da kawunansu, wa za'amu, suka riya cewa annal asnama tuqarribuhum ila Allah zulfa, cewa gumakan nan su ne waɗanda za su kusanta su zuwa ga Allah. Walladhina takhadhu min duni awliya ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa. Allah ya ce waɗanda suka riki waliyai koma bayan Allah, masoya majibinta al'amari koma bayan Allah, cewa suke yi ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa, mu ba muna bautan su ba ne, muna bi ta kansu ne su su kusanta mu ga Allah. To shine in an zo kiyama, su waɗanda aka nemi kusanci da su din, su shugabannin ko waliyan ko gumakan, za su ce a'a, ba ruwanmu da su. Wa kadhaba almunafiqun, munafikai kuma za su yi ƙarya, bi i'tizarihim bil batil, da kawo hanzarin su na ƙarya, wa bi kulli ma kanu yadhunnunahu min shafa'ati alihatihim, da duk abin da suka kasance suke zaton cewa wato gumakan su nan za su yi musu ceto, abin ya ɓuya, ƙaryansu ya bayyana, sun ma ƙara wani ƙaryan, amma daga baya za su zo su faɗi gaskiya ta hanyar hannayensu da ainihin kafafuwansu. Daga nan karatun ya zo mana ƙarshe. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا اللهم واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.